Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Dukkan matakan godiya da Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki da aminci ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayina na ɗan primary school, kuma dokta ya yi karatu, dokta ma ya yi karatu, dokta ma ya yi karatu, wai kuma aka ce ɗan firamare ya zo ya magana, ya kuma ga kuma farin gemu. To dukkan doktoci da suke zanne tun daga na gefe na na dama zuwa na hagu, Allah saka musu da alheri karatun da suka yi da kuma wanda za a yi gaba. Wato babu abin da na fara tunawa na kuma tsorita na kuma ya ja hankali na, ranar da aka buɗe masallacin nan, sai na ga Malam Habibu Kaura ya shigo ta wannan ƙofar. Na gan shi tabbas ya shigo ta wannan ƙofar, sai nake leƙawa kamar zan gan shi yanzu ma ya shigo. Sai na kamar yau aka buɗe masallacin. Allah ya gafarta mishi. Tun gemu na ɗaya yana ta nan, wani ɗan tari yana nan, wani yana nan yake yin wa'azi. Har na saye bari, ni ma gashi nawan har ya ɗan haɗe, har ya bari. Allah ya gafarta mishi. Jama'a, wani ya zama mana abin tsoro, ya tsoratar da mu sosai. Magana da malamai suka yi akan tarbiyya. Tabbas malami na farko da na biyu sun yi magana, cikinsu akwai wanda yake cewa idan mutum zai yi auren ya duba matar da zai aura, kuma a duba waye mijin da za a aurar masa. Yanzu mu ɗauki Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi Mubarak ɗin ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi ne a duniya. Babansa Abdullahi bawa ne na Qadi Shuraih al-Qadi. Sai ya kai shi lambunsa, sai ya ce masa ya kula mar da lambu ya mar aiki. Ya kula mar da lambu yana aiki har kayan lambu ya nuna. ‘Ya'yan bishiya suka yi kyau, komai ya daidai. Sai wata rana shi Shuraihul Qadi sai ya zo ya ziyarci wannan lambun. Ya zauna sai ya ce masa ya je ya ciro mar mana ‘ya'yan bishiyan nan, ya je ya ciro mar dan ya ga dan ya ci. Sai yake ce masa ya je sai ya ciro. Da ya ciro sai ya ciro mar mai gubur. Ya tauna sai ya mar faɗa ya ce wannan bashi da daɗi, ja ka ciro mun. Ya sake cirowa da irin na da. Ya sake cewa ja ka ciro mun, ya ciro mar irin na da. Ya tashi kamar zai yi auka kansa wajen bulala, sai ya ce masa me yasa kana zanne a gona ba za a gane mai zaki da mara zaki ba? Ya ce to ai aiki ka bani a gonar baka ce in ci ba. Aiki ka bani a gonar baka ce in ci ba. Shi bai ya ce ba na gane mai zaki da mara zaki, ne dai aiki na nake yi. Ikon Allah. Amma kaga a wancan satin da ya wuce, saboda rashin tarbiyya a garin Gombe, wani ne ya kashe ubangidansa yana amfanuwa da shi a cikin shagonsa. Wannan tsiyar bata faru ba? Ya caka masa almakashi saboda musu, saboda wata dan abu da ya faru da yana marfada kawai a matsayinsa na ubangidansa, ya caka mar ya kashe shi. Don Allah ta ina ne kike ganin wannan tsarin zai gudana? Haka rashin kirkin ne yasa ake aure, ake haifin ƴaƴan ma marasa kirki. Shuraihul Qadi daga nan hankalinsa sai ya fara tunanin yana da ƴa, wancan ya zo, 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 wancan ma ya zo. Sai ya zo sai yake ganin to shi yanzu wannan Mubarak ɗin nan yaya za a yi, bari in shawarce shi tunanin kai fa hankalinsa da tunaninsa da tsayawarsa ga addini. Sai yake gaya mar ga halin da ake ciki, yata ne zan aurar. Sai ya ce Yahudawa ga ɓangaren da suke aure, ɓangaren Majus ga abin da suke aure, ɓangaren Nasara ga yadda suke aure, suna duba kyawu ne, wasu suna duba nasaba ne.
Amma mu a addinin a yanzu a zamaninmu ana yi ne saboda kuɗinka da matsayinka da kaza. Ya ce amma a addini namu na karantarwarsa ana auren da wanda yake da addini. Ya ce je ka zaɓa wa ‘yarka wadda kaga ga yayi ma. Da ya koma gida sai yanke hukunci, wannan dai bawan da yake aiki a lambu to a shi zai aurarwa. Ya kuma je ya shawarci adan ya ba ta kulawa. Ya ce na yi nazari na ga ba wanda ya fi dacewa na aurar miki sai wa? Sai Abdullahi. Ya ce wani Abdullahi mai aiki a gona. Ta amince, uwa ta amince, aka yi auren, Allah ya albarkaci auren, suka yi rayuwa irin ta addini, suka haifi ɗa Mubarak. Shi yasa za Abdullahi bin Mubarak ɗaya daga cikin manyan malamai ne wanda Allah albarkaci rayuwarsu har zuwa yau ba mu manta da ilimin sa ba duniya. Kaga me ya kawo wannan sanadi? Saboda kirkinsa, saboda matsayinsa. To jama'a, gaskiyar magana, mu yi ƙoƙari mu ga mun jajirce, mun daure, mun gyara ɗabi'unmu. Wa'azi dai, in dai wa'azi ne, to wa'azi ya cika duniyar nan tam. Amma ina aikin? Ina aikin? Kai, to mutum uku ne ya kamata su fara gyara ayyukansu kafin kowa ya gyara: saraku, shugabanni, masu kuɗi, malamai. A gani a jikinsu, ka faɗa a gani ɗaya da gaske ne. Ko aurarwar ma, aurarwar yanzu duniya ta cika, idan an ce za a yi aure irin yanzu duniyar nan yadda ta cika da mata, matsala ta yi yawa ta zinace zinace. Kowane malami zai wa'azi za ka ji ya yi mana a kan ba a ƙasar nan ba, har wata ƙasar damuwar ta kai damuwa yawan su ɗin. Amma matsalar shi ne an cike baki kuma da irin yadda Ibn Musayyib, Sa'id bin Musayyib ya aure da yarsa. Ku duba yadda ya aure da yarsa a almajirinsa. Bayan kwana 3 bai gan shi a makaranta ba, sai yake tambayansa me ya faru. Ya ce mata ta ce Allah ya karɓi rayuwarta. Ya ce me yasa baka san da maka ta'aziyya sannan mu aurar maka? Ya ce akramaka Allahu, dirhami na 3 na mallaka, wa zai aurar min da ya? Ibn Musayyib daga nan ya ce ya aurar mara, ya ce ya karɓa. Aure yayi ko bai ba? Dan Allah, yayi ko bai ba? A cikin malaman wannan doktocin ya kamata a ce wani ya fara a ɗalibansa. Mu ji an ce doktor wani ma ya aure da ɗanɗansa irin yadda Abi Sa'id ibn Musayyib yayi, mu ma sai mu rubuta sai mu ci gaba. Su ne malamanmu. Eh, ya bai haka ya kamata. Kaga matasan ba aure suke so, suna ba so. To Allah ya sa mu dace. Kaga auren yayi albarka. Ya bayan kwana 3 bai dawo ya ba da kuɗi ba, sai da ya zo shi sai ya ɗauki yarsa bayan sallar isha irin ya yanzu nan, sai ya je gidan almajiri ya yi sallama, sai ya ɗan makarar da ita a baya. Da ya ce masa waye, ya ce ni ne Sa'id. Ya yi tunanin cewa mashi da aboki ba, mashi da kuma wani in ba malamansa ba Sa'id bin Musayyib. Da ya buɗe ƙofa sai ya ga shi ne, ce akar makallawa. Sai ya shiga ta ciki, sai ce yaya ban ganka ba? Sai ya ba da su dama ka san sa dan dirhami 3 ma sun yi tasgaro. Sai ya ce masa, da ya tashi shi Sa'id bin Musayyib sai ya haka ya cire kuɗin aljihu, ce ha huwa fardun minni. Sai ya ce na baka bashi, ga su. Ya karɓa, da ya sa aljihu sai ce a ne mahar ibnati, to ba ta sadakin yata kuma. Sai ya zaro, sai ya danka mar. Shi kenan, sai ya jawo yarinya ya ce Allah albarkaci zaman ku. Haka ba da ce a samu wannan kwa a rinke gyara, mu karanta, mun karanta, mu gyara kuma. Yanzu dan Allah mutum yadda Julaibib, kowa ya yi ta tarihin Julaibib, gajeren mutum ne, marar kwabo, ba shi da talaka ne, Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bi wata yarinya son kowa kin wanda bai samu ba. A garin Madina kuma garariyar kare garanti kuma mahaddaci aka karatu. Ya tura shi ce je ka gidan wani kai man sallama ka ce ya auren maka da yarsa. Har ma abin ya baka mamaki, da ya je shi ya yi sallama ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya turo ni, ya ce a auren min da wance. Uban ya ce kai din? Ya ce eh. Ya shiga gida ya sha wannan, ya ce ga abin da yake faruwa, Annabi ya turo Julaibi ya ce mu aurar ma. Sai ce Julaibi ibn, har kawai take ta Julaibi ibn u, sai ka ce dan sa to Julaibi kuma duk wane ya zo, wane ya zo. Ƙarshe yarinya ta sha sunna, ta sha karatu, ta ce to tana ta ɗaga labarin ta ce wa iyayen ta kar kuma idan umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai na. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ko da mutum da ke cewa
وما كان لمؤمن
ما كان لمؤمن وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. To ni ba da zabi, na yarda. Ni ne mai zama kuma na da na ta kuma aka yarda aka yi auren, kuma Allah ya albarka da auren. Bayan ya tafi yaƙi ya kashe bakwai, aka kashe shi. Kuma ruwayar hadisin da ce garin Madina sai da mata suka dawo suna gibba, suna sha'awarta saboda arziki da wadata da Allah ya mata saboda biyayya wa Allah da manzansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.